A safiyar Juma'ar nan ne hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta fito da wani sabon bayani kan batun shinkafar da a baya ta ce ta gwamnatin tarayya ce da ake canzawa buhu ana sayarwa a kasuwa. Shugaban hukumar Muhuyi Magaji Rimin Gado a ganawarsa da manema labarai ya ce shinkafar da suka kama ba wacce shugaban ƙasa ya bayar a raba ba ce. A wani jawabi da ya yi mai kama da an yi amai an lashe, ya ce wani bawan Allah ne yake saye da kuɗinsa ya sa hoton Tinubu ya raba wa talakawa. Sai dai wani sabon jawabin nasa ya jawo cece kuce, inda wasu suke ganin ya yi kama da kwan baya, domin kuwa ya saba da jawaban da ya yi a baya dangane da wannan shinkafa. Akan wannan maganar, Muhuyi Magaji Rimin Gado a baya ya ce suna zargi da ƙwaƙƙwarar hujja cewa an canza buhunan shinkafar da ke ɗauke da hoton shugaban ƙasa ana kai ta kasuwa ana sayarwa maimakon a rabawa talakawa. Ya ce gurin da suka gano kimanin tirela 28 ba gurin sarrafa shinkafa ba ne, wanda haka ya nuna ana gudanar da almundahana a gurin tare da kama mutum guda.
Na farko dai mun je mun kama wannan guri a jihar Kano, a cikin faɗin ƙwaryar birnin Kano. Na biyu, mun tarar da shinkafa wadda take ɗauke da hoton shugaban ƙasa kuma an nuna cewar ba ta sayarwa ba ce. Na uku, akwai production date na shinkafar wanda muke ganin cewar ba kamar ba ta yanzu ba ce, shinkafa ce wadda aka ɗauko ta daga wani guri aka kawo ta. Na uku, muna da yaƙini saboda hujjoji da muke da su cewar ana rebagging ɗinta. Rebagging shine a juye ta a zuba ta a wani buhu. Sannan mun gamsu da cewar ana ɗaukar ta ana kai ta kasuwanni. Akalla muna da motoci guda biyu da muke nema yanzu, an gaya mana kalan motocin, namban motocin, muna so mu samo su sun fita da shinkafa, muna so mu san inda suka kai. Sunan dai wani malamin addini ya fito a matsayin wanda ya turo da shinkafar daga wata jiha da take arewa maso gabas. Ana sa ran ko kuma bincike ya nuna cewa akalla an samu tireloli guda 20 daga wannan jihar, daga cikin wato ita shinkafar da aka bayar a rabawa malamai da sarakuna wanda za su rabawa su kuma subject ɗinsu kamar talakawan. Akwai kuma sunan wani ɗan siyasa wanda shi kuma daga wata jiha ne, wanda shi ma muke so mu tracking ɗin daga inda shinkafar, kamar ita ma muna zargin rebagging ɗinta aka yi, aka ɗauko ta ma, ita rebagged one ce ma aka ɗauko ta aka kawo ta.
Al'umma dai na jefa ayar tambaya kan wannan takaddama da kwan baya da shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano, wato Muhuyi Magaji Rimin Gado ya yi, wanda wasu mutanen ke nuna shakku kan nagartarsa da ta hukumar da yake jagoranta.
Na farko dai sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Babu mai wato abin takeici shine mai girma irin mu yi wanda aka saka ka akan wato wata kujera ta yaƙi da cin hanci da rashawa, wato corruption, a nan jihar Kano wadda take miliyoyin jama'a sama da mutum 20 da wajen uku sun ji abin da ka faɗa. Ba ma jihar Kano ba, mutane suke Najeriya sun ji abin da ka faɗa cewar an samu shinkafa da wani yawo hannun wani malami da wani ɗan siyasa. To ina 'yan siyasar da malamin nan su wane ne? A kuma a ƙarshe kuma a Talangulas sai kai tufka, sai ka zo kai warwara, sai kake cewa wai ma ai shinkafan nan wani ne isiya dan ida da dawo Tinubu. A yaya wa'anda suke cikin jam'iyyar su masu mukamai wanda Tinubu ma kyautata musu, yaya su ba su ce za su sai wata shinkafa su bayar dan su da Tinubu, kuma har a saka sunan Tinubu a sa Ramalan Karim a cikin buhun shinkafan nan, kuma an sa no to ba ta sayarwa bace, sannan kuma a ce wani ne isiyo isiya isai shinkafa. Wannan abun magana ta gaskiya shine ana mamakin yaya ido zai bata a tsakarka. Yanzu mai girma Muhi, abin da ake tambaya kai shine, shin yaya sunan yanzu nan dan kasuwar ko kuma wani mai neman mukami, domin duk wanda wannan mukami yake nema ba dan Allah i ba, domin sai ibi ga mu buƙata nan, ga masu buƙata ta musamman, ga talakawa da ake ciki, wani ko ka kalle shi kai ko ya gaya maka ko bai gaya maka ba, idan ina jin yunwa ka sani. Wannan shinkafa da ake zargin an bayar, mu zargi muke Tinubu ne bayar. To kaga da mai girma gwamna a baya ya taɓa magana ce duk wanda ka baiwa amana sai ya ci. Ah, to ga Tinubu ma ya ba da amana an ci, ga yadda muke zargi. Shi kuma wannan Mai neman mukami a gurin Tinubu, wanda isai shinkafan nan yake sa hoton Tinubu, yake sa kuma notice percent, yake sa shi ma Ramadan Karim Isa, ya kamata mu yi ka fito da al'umma jihar Kano bayani, domin me? Kano dai masu ilimi ne, Kano dai ba jahilai ba ne, sun san abin da suke yi kuma sun san shari'a. Wannan gurin da aka sa, kada fa mu zama wato da kunyar duniya ga ta lahira. Mu tuna da ni da kai da al'umma Kano za mu koma ga Allah, kuma Allah ya tambaye mu, kuma Allah shine alƙali.
To wannan abu dai da yake faruwa, mu ba abin da za mu ce sai dai mu ce su suke kiɗan su kuma suke rawar su. Kamar yadda aka sani, dattijan arziki magana ɗaya yake yi. Duk wanda ya magana biyu to ya tashi daga dattijan arziki. Da haka mu dama mun san harka ce ta 'yan siyasa, kuma ɗan siyasa ba abin da ba zai ce ma ba. Za a iya zuwa a gano gaskiya, amma kuma a zagaye a koma baya sai a zo a kawo wani abin domin a raina mutane hankali.
To abin da zan ce game da wannan hukuma ta Muhuyi Magaji, ya kamata ya tsaya dinga tabbatar da bayani, ya tabbatar da ya bincike kwakwara mai zurfi wanda zai tabbatar da sahihin abu. Bai kamata a ce a matsayinsa na babba hukuma irin wannan tana kwan gaba kwan baya, ko ba haka ba? In tana haka to mutane da yawa za su daina gasganta abubuwan aikin da suke yi.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.